Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Maman Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sadiya ce ta tsaki ta ce, ai wallahi yau asirin ku sai ya tono. Ta fita a motar tare da banko ƙofar motar. Shi ma sai ku fita ya yi a cikin motar. Almajiran Baba Malam suna ganin sa suka tashi suka fara masa sannu da zuwa. Ita ma Falak buɗe ƙofar motar ta ta fito, ai kuwa nan yaran unguwar suka bibiye ta suna ihun "Anti Falak oyoyo." Wasu suka yi cikin gida da gudu kaiwa rahoto. Da sauri yayyin su Falak wato su Abba suka fito daga gidan suna musu sannu da zuwa. Ita kan Falak gida ta shige da sauri saboda wani shu'umin kallo da ta lura ya Saifu na mata. A zuciyarta kuwa tambaya take yi, wai shin me ke damun ya Saifu ne? Falak kuwa a wajen Baba Malam ta yada zango, inda Baba Malam ya cika da farin cikin ganin jikar tasa sai sa mata albarka yake yi. Sadiya kuwa kai tsaye cikin gidan ta wuce, sai wani jiji da kai take yi tana tsittar da miyau. Dukkan matan gidan ta iske su a harabar gidan domin ganin ƙwaƙwaf, don kuwa sun ji ihun da ake yi na dawowar Falak, amma Sadiya ta ƙi kula kowacce a cikinsu, ta wucewar ta sashen Inna Hinde. Falak kuwa tana tashi a gurin Baba Malam, ya Saifu ya iso gurin. Ya so ya ce mata ta dawo amma ya ƙyale ta ta shige cikin gidan. Falak kuwa na shiga cikin gidan Inna Falmata ta taho da saurinta ta rungume ta tana cewa, lalle lale marhaban da isowar 'yan Saudi Arabia. Nan ta kama hannun Falak ta ce, maza mu je ki huta gimbiyar mata. Ita kuwa Falak tsayawa ta yi ta duka a gurin ta gaisar da matan gidan nasu, amma ba wanda ya amsa mata saboda baƙin ciki. Ai kuwa Inna Falmata ta kama hannunta ta ɗaga ta suka nufi sashen su Falak, inda a can ma murna ta turnuƙe tsakanin Falak da iyayenta da yayyinta. Tuni gidan ya cika domin kuwa su Anti Zuhuriya da su Umma Safiya duk sun zo don taya Falak murnar dawowarta. Ga kuma nasara da ta samu domin sun ga komai a TV. Nuriya ma tana nanake da Falak sai hira suke yi abinsu. Inda Baba Muntari ya ba da kuɗi aka yo cefane. Su Anti Zuhuriya suka dafa abinci mai rai da lafiya, kowa ya ci ya tatil. Gidan ya zama tamkar gidan biki. Sadiya ce a zaune a kan gadon Inna Hinde ta sa kuka ta ce, ni kam yaya yanzu ya zan yi don Allah. Ki tashi mu tafi gurin bokan nan, in ba haka ba fa tabbas aurena da Saifu ya zo ƙarshe, domin kuwa ni yau ma kafin mu taho ɗaki suka shige shi da Falak suka ƙulle ƙofa. Ni dai ina zargin wani abu ya mata domin kuwa na gani a idanunsa yaya. Idan muka bari ya auri yarinyar nan tabbas kashinmu ya bushe. Ƙila har ke ma sai kin bar gidan nan ba ni kaɗai ba. Tashi Sadiya dai ta ce, wannan kuma ƙarya ne. Dole yanzun nan na san yadda za a yi mu bar gidan nan mu tafi gurin boka. Da fatan dai kin zo da kuɗi a hannunki. Iya yaya Hinde, in dai kuɗi ne ba ki da matsala da su. Saifu kuwa duƙe yake a gaban Baba Malam. Bayan sun gama gaisawa ya dubi Baba Malam ya ce, Baba Malam, na gode da addu'o'in da ka aika min da su, haƙiƙa na ji daɗin su. Baba Malam ya ce, Saifuddin, ka sake dagewa da yin addu'o'i domin kuwa akwai sihiri a jikinka, don ma mun tashi tsaye mun karya ƙadarinsu, saboda haka ka kama ibada, ka daina wasa. A yanzun ka zubar da ilimin addininka ka kama na boko. Kar fa ka manta kai almajiri ne, saboda haka ka dawo da iliminka na addini da kai watsi da shi. Ba ka shiga gida da addu'a, ba ka fita gida da addu'a, kai duk lamuranka ka yi sanyi da yin addu'a. Ta yaya kake tunanin sihiri ba zai yi tasiri a kanka ba? Duk da kuwa tsafi gaskiyar mai shi ne, domin kuwa ya yi tasiri na ɗan wani lokaci a kan manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne ka tashi ka dage da addu'o'i. Kai fa ba jahili ba ne, amma zaman kudu ya saka ka canja, to bara ka ji, matarka uwar gidanka burinsu su ga sun raba ka da kowa har mahaifiyarka, kuma burinsu ya cika, saura ƙiris ya rage musu. Domin kuwa Saifu yanzu ka canja, ba ruwanka da kowa har mahaifiyarka, ita ma shashashar uwarta ba su bar ta ba, sun asirce ka. Saboda haka Falak ce kawai za ta iya tsamo da kai daga mallakar da ta daga mahallakar da ka faɗa, domin kuwa ita ɗin ba ta wasa da ibada.
Sannan Baba Malam ya ci gaba da cewa, saboda haka lokaci ya yi da za ka tare da matarka Falak. Kuma ban yarda ita ma waccan ka rabu da ita ba don ka ji abin da suke aikata maka. A'a, ka bar su, akwai ranar da dubunsu za ta cika, kuma ranar ne mahaifiyarka za ta gane ita sauna ce mara tunani mai kyau. Saboda haka ina kira gare ka da babbar murya da ka dawo saifinka na da mai riƙo da addu'o'i da sadaka da kuma kyauta. Sannan ka ci gaba da yi wa iyayenka biyayya matuƙar ba saɓa wa Allah da manzansa ba. Kuma jibi Juma'a za a yi bikin tarewarka da Falak, Asabar ku wuce Lagos da amaryarka. Ita kuma uwar gida za ka bar ta a nan har tsawon wata ɗaya sannan ka dawo ka ɗauke ta. Dukar da kai sai fiye a ƙasar idonsa tab da hawaye ce, na gode Baba Malam, Allah ya ƙara lafiya tare da nisan kwana. Dama har da zancen tarewar Falak na zo nan. Kuma insha Allahu na maka alƙawari zan dawo Saifuddin ɗin da ka san na a da. Haka Baba Malam ya ta sawa Saifu albarka, sannan Saifu ya tashi ya nufi gurin mahaifiyarsa inda ya nemi gafararta akan rashin kulawa da ya daina bata. Kuma ya ce ta koma sashin da ya gina da sunanta don akwai komai a ciki. A ranar kuwa Inna sai ta tara abin da take so ta koma wannan sashin inda kowa yake son barka. Inna Hinde da Sadiya kuwa kamar su mutu don baƙin ciki. Tun daga shi yanzu shirin su ya warware, tun daga shi sai ya koma gidan gurin uwarsa. Don haka a ranar suka saɗaɗe suka nufi gurin bokansu. Kuɗi sosai Sadiya ta zuba a gaban bokan akan a yi mata aiki akan Saifu. Ya manta da kowa nashi, ya manta da kowa nashi har abada, kuma idan sun bar garin kar ya kuma waiwayar garin har abada. Ai kuwa boka ya washe baki ya ce, wannan mai sauƙi ne, duk sai na yi aiki a kansa har wannan tsohon malamin, domin shi yake rusa mana komai. Cikin ɓacin rai Inna Hinde ta ce, to me amfaninsa, a kawar da shi kawai. A'a, boka ya ce, sannan ya ci gaba da cewa, ai wannan malamin taƙadari ne. In kin ga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare, shi ma jikan nasa dan yana wasa da addu'a ne, da ba ku yi wata nasara a kansa ba. Saboda ku koma gida tunda kun ajiye kuɗi za ku ga aiki da cikawa. Haka Inna Hinde da Sadiya suka dawo gida lokacin ana sallar magariba, ba wanda ya ankara da su. Ko da dare ya yi Falak ce kwance a kan ƙaramin gadonta da ke ɗakin innarta. A zuciyarta kuwa tunanin abin da ya Saifu ya mata take yi. Muryar shi ta ji a dodon kunnenta lokacin da yake cewa, kwanan nan za ki san matsayina a gare ki matata Falak. Toshe kunnenta ta yi, ta tashi ta zauna ta mamanta a inda take. Cikin kuka ta ce, a'a ya Saifu, ni ba matarka ba ce, akan me za ka yi min haka? Ba na son ka ya Saifu, kai ɗin kawai yayana ne, ni akwai wanda nake so a zuciyata. Waye kike so ɗin Falak? Me nake ji kike faɗa ne? Ko dai mafarki nake yi? Don Allah Falak, me kike cewa? Kar fa ki manta ke ɗin matar aure ce. Inna ce take jera wa Falak waɗannan tambayoyin, domin kuwa ta shigo ɗakin kenan ta ji Falak tana sambatu. Tashi Falak ta ce, a'a inna ta, ya Saifu ne, sai kuma ta yi shiru. Menene Falak, ya Saifu ne, me yayi ki faɗa min? Inna ta ce tana girgiza Falak. Inna, cewa ya ni matarsa ce, ni kuma ai ba a aura min kowa ba. Saboda haka ta yaya na zama matarsa, kuma har abada ba zan taɓa zama matarsa ba. Tas Inna ta wanke Falak da mari. Inna na kuka ta ce, me kike cewa ne Falak? To bara ki ji, ni ban baki wannan tarbiyya ba da kika yi soyayya da wani. Saifu shi mijinki ne, shekaru 5 da suka wuce aka ɗaura miki aure da shi. A ranar da kika fara ganin jinin al'adarki, a ranar da aka miki sharri a gidan nan, saboda kare ki daga sharrin su Yaya Lurwani ya ɗaura miki aure da Saifu. Aka ƙi sanarwa kowa domin gudun fitina, aka bari sai lokaci ya yi kowa zai sani. To bara ki ji Falak, jibi jibin nan za a yi bikin tarewarki da Saifu. Ku wuce Lagos a matsayin ma'aurata, domin kuwa haka Baba Malam ya tsara. Tsalle Falak ta ce, na shiga uku inna ta, me yasa za ku yi min haka? Ni wallahi ba na son ya Saifu, akan me za a yi min aure ba tare da sani na ba? Dole ne a warware auren. Duka Inna Salamatu ta kawo bakin Falak cikin masifa. Inna Salamatu ta ce, ƙarya kike Falak, munafuka, ashe dama haka kike? Ina tarbiyyar da muka baki, ina son da kike wa ɗan uwanki Saifu tun yarinta? To bara ki ji. Ya zama dole ki zauna da Saifu, domin kuwa Saifu mutum ne. Mutum ne, ina son Saifu fiye da ku ‘ya'yana da na haifa, kuma na san irin son da Saifu yake miki. Tun kina cikin tsumma, saboda haka dole ki zauna da Saifu. Falak shi ne mijinki, har Har ni na haife ki. Inna ta faɗa tana girgiza kafaɗar Falak. A guje ya Abba da Baba Muntari suka yi ɗakin Inna Salamatu domin sun ji ihu da kuma na Falak. Sun ji ihunta da kuma na Falak. Cikin kuka Falak ta ce, "A'a Inna, na san ke kika haife ni, amma ni ki haƙuri, ko za a yanka ni ba zan iya zama da ya Saifu a matsayin mijina ba. Ya Saifu da shi da ya Abba duk ɗaya suke a wajena. To idan zan iya rayuwar aure da ya Abba, lallai zan iya da ya Saifu." Zancen banza kenan, Baba Muntari ya ce, sannan ya ci gaba da cewa, "A lallai 'yar zamani, to wallahi kin yi kaɗan ki raba ni da ɗan uwana Lirwanu. Tabbas sai kin zauna da Saifu domin kuwa mijinki ne." Ya Abba kuwa kallon ta yayi ya kama hannunta ya ce, "Haba Falak, ya ke da ake yaban ki sallah kuma za ki kasa alwala? A kan me kike so ki ɓata wa iyayenmu rai? Ke ce fa wadda baba da inna suke alfahari da ke, to akan me ba za ki cika burinsu da kuma burinki ba na auren ya Saifu? Domin kuwa na san ke ma kina son ya Saifu, yaushe kika canza ra'ayinki a kansa? To ko ma menene kin makaro, domin kuwa yau shekaru 5 da auren ya Saifu a kanki." Cikin kuka Falak ta ce, "Kun kasa fahimta ta ne. Ba na yi wa ya Saifu soyayyar auratayya, kawai ta ‘'yan uwantaka nake masa, amma ni ina da wanda nake so." Numfasawa ya Abba ya ce, "To Falak, wane ne wanda kike so ɗin?" Ya Abba, shi nake so, da gaske nake, shi nake so. Shi wa Falak? Ki mana bayani yadda za mu fahimta. Ya Abba ya ce cikin huci. Baba Muntari ya ce, "Zancen banza take yi wallahi, baki isa ba, mutuniyar banza kawai, kowa ya je ya kwanta." Haka duk suka watse aka bar Falak a gurin, inda ma ɗakin Baba Muntari ta tafi. A ranar nan dai ba su yi bacci ba, suna juya lamarin da Falak ta zo da shi. Ita ma Falak kwana ta yi tana tunanin mutumin da ta gani a airport. A ɗayan ɓangaren zuciyarta kuwa ce mata ya take yi, "Haba Falak, ya za ki yi wa iyayenki haka? Da abin da za ki musu kenan ki ƙi ɗan uwanki na jini kuma musulmi? Ki tuna fa irin son da yayanki yake miki. Tun kina ‘yar ƙaramarki, amma ki ce arne kike so, arnen ma baki san ko waye shi ba. Please Falak, ki yi wa kanki adalci mana." Cikin kuka Falak ta dafe saitin zuciyarta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas shi nake so, shi idanuna suke buƙatar sake gani. Kunnuwana suna buƙatar jin sautin muryarsa. Hancina yana buƙatar sake jin ƙamshin jikinsa, ƙirjina yana buƙatar sake mannuwa da nashi. Anya kuwa arne ne? Domin kuwa bai yi kama da su ba. Yana da haiba da kwarjini. David," ta maimaita sunan a zuciyarta. Eh, ba musulmi ba ne domin sunansa da shigar ‘yan uwansa sun nuna hakan. Ya zan yi ne ni Falak? Ina zan kai wannan rigima da na ɗaukar wa kaina? Haba zuciyata. Ba ki min adalci ba da za ki so wanda bai dace da ke ba. David ɗan gidan ministan man fetur. Ta yi ta maimaita sunan a gurin, ƙarshe bacci ya gaba da ita a gurin a zaune. Washe gari kuwa bayan sallar asuba Baba Malam ya tara dukkan yaransa mazan ya sanar da su walimar da za a yi gobe domin murnar bikin tarewar Falak da Saifu. Inda Saifu ya ba da kuɗi 500,000 ya ce a yi duk abin da za a yi. Baba Muntari ya so ya faɗi baƙon lamarin da Falak ta zo da shi, amma ya kasa domin yana jin kunyar ‘yan uwan nasa. Bayan sun bar gun ne Baba Yusuf ya shiga gidan ya sanar da matan gidan labarin auren Saifu da Falak. Ai kuwa suka ƙaryata, ba ya ma Inna Hinde. Sadiya kuwa tana ji sai kuka, nan Inna Hinde ta hau zage-zage. Tana cewa wallahi ba a isa ba sai ta ga uban da zai yi wa ƙanwarta kishiya. Ana cikin haka wani ya zaga ya je ya sanar da Inna sai abin da ke faruwa domin ita bata ji ba, tana can sabon sashinta da ke ƙarshen gidan. Ai kuwa Inna sai ta ce ƙarya kenan. Garin Kano ta musu kaɗan ita da Baba Malam. Nan fa ta yo sashin Baba Muntari tana zage-zage wai sai ta ga uban da ya aura wa ɗanta Saifu. Aure da mayya Falak, kalin ta cinye mata yaro. Ana cikin haka Baba Yusuf ya shigo sashin cikin shigarsa ta kamala ya ce Falak ta fito su je makarantarsu domin kuwa a can ma za a yi taro na murnar dawowarsu. Da ƙyar Inna Salamatu ta sa Falak ta fito don ta ce ita ba za ta ba, ba ta da lafiya. Haka Baba Yusuf ya kama hannun Falak suka wuce da zai fita ya ce za a iya gani na tare da police yanzun nan. Ya wucewarsa ya bar gurin inda suka nufi makarantar su Falak ita da ya Saifu da Baba Yusufu da kuma Umma Jarku da Nuriya.
A gida kuwa Inna sai tana jin abin da Baba Yusuf ya faɗa ta bar sashin. Ta koma tsakar gida ta ci gaba da masifarta. Magoya bayanta na zuga ta, Inna Falmata kuwa duka ta aika aka faɗa wa ahalin gidan a kan gobe za a yi walimar auren Saifu da Falak har maƙota. Nan fa gidan ya cika ana mamaki domin ba wanda ya san da auren. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare